Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 40. Mun tsaya daidai inda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, Yaya Muhammad. Ka tuna fa kai musulmi ne wanda ya yi imani da ƙaddara. Halin da kake ciki yana ɗaga hankalina, yana sa ina jin raɗaɗi da ƙuna a cikin zuciyata. Dukkan wata rayuwa tana tafiya ne tare da jarabawa, wanda duk wata dukiya, mulki, talauci ko sarauta wallahi ba su isa su hana abin da ya rubuta maka ya same ka ba. Shin ka ɗauka cewa kai kaɗai ne allon ƙaddararka ya taɓa birkitawa haka? Ba kai kaɗai ba ne, Yaya Muhammad. Daga haka ya zuro ƙafafunsa ƙasa, ya sauka ya je banɗaki ya yo alwala. Ya zo ya gabatar da sallar asuba. Ina kammalawa ban tsaya doguwar addu'a ba, na miƙe na je na kwanta jikinsa a hankali na kwance. Ka yi haƙuri, idan kana kuka ji nake kamar zuciyata za ta fashe a kan ƙunci da takaicin cewa na gaza wurin kulawa da kai. Ka riƙa tunawa cewa mutane da yawa a duniya suna cikin jarabawoyi da idan ka ji labari sai ka ji cewa kai duk da haka a aljanna kake. Ka yi haƙuri. Allah da kansa ya ce wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau, kuma sai ka yi haƙuri ka ci riba mai girma. To tabbas haka, ina so ka yi koyi da masoyinmu, shugabanmu Annabin Rahama Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka yi haƙuri kuma ka mayar da al'amuranka ga Allah, insha Allahu ya isar maka. Sannan kai fa ɗin nan jajirtaccen yaya ne kuma uba. Idan ba ka kwarara wa kanka ba, ta yaya kake iya kwarara wa wanda suka ɗauke ka jigo kuma tsayayyen uba a gare su? Haka na yi ta faɗa masa kalamaina masu daɗi da sanyaya rai, har Allah ya ɗora ni a kansa jin ya yi shiru. Muna nan a haka daga ni har shi babu wanda ya sake rintsawa, har misalin ƙarfe 7 da wani abu, sannan ya miƙe a hankali ya zame ni yana faɗin, "Tashi ki je ki shirya mu fita." Saukowa na yi a hankali na wuce ɗakina na yi wanka na fito, na mulke jikina da mayukan da ya kawo min masu daɗin ƙamshi da sanyaya natsuwa. Sannan na ɗauki sabuwar bra na buɗe na zaɓi size ɗina na saka. Sannan tun da muka iso da na yi wanka na cire wadda na zo da ita ban sake sakawa ba sai yanzu. Allah na tuba, breast ɗin nawa ma guda nawa suke ne? Akwai su amma ba lalle in ina buƙatar bra ɗin ba, tunda ba wani girma ne da su sosai ba, kuma ga su a tsaye. Bayan na saka, na saka pant da wani cotton under skirt mai azabar laushi da kyau, sannan na shirya cikin wata rantsetsiyar abaya sea green wacce ta yi matuƙar amsar jikina. Bayan na kammala na sake buɗe wasu turarurruka bayan wanda na buɗe jiya, na tuttula su a jikina domin da alama yana masifar son ƙamshi. Ko da yake waye baya son ƙamshi ma a duniyar nan, amma shi ɗin na musamman ne domin turaruka ne wanda ban taɓa sanin ma akwai su ba a faɗin duniyar nan. Fitowa na yi na je na karɓi abin kari na dawo ɗakinsa inda na cin masa shi ma ya shirya cikin manyan kayansa na wani rantsatsen farin yadi ƙar da hula da takalmi ya fito shar da shi. Wanda muna haɗa ido lokaci ɗaya na ji zuciyata ta tsinke. Ba shiri na yi ƙasa da kaina domin ba ƙaramin kwarjini ya yi min ba. Sosai haibarsa ta cika mini idona. Zaunawa ya yi a kan sofa wadda da alama zaman yana da nasaba da shigowar da na yi. Gani na ɗauke da tire. Wani ƙaramin glass table ne na janyo na ɗora a kai, a hankali na ɗan kalle sa na ce, "Bismillah." Kafin ya yi maganar da ke bakinsa, don da alama kallon da yake mini yana da ra'ayi, ya sa na miƙa hannu na ɗauki ɗayan tea cup ɗin na shanye, sannan na ɗauki spoon na ɗan tsakura sauran ɗin indomin da aka haɗa ta da nama da kuma vegetables na kai bakina. Jin yadda ta yi daɗi ya sa na zage ina ta kaiwa a hankali, wanda tun ɗazun shi ma yana shan tea ɗin da biredi yana kallo na. Bayan ya cinye one pieces na toast bread ɗin, ya ci yam ball ƙwaya biyu, sannan ya ɗauki bottle water ya buɗe ya sha. Sannan ya ajiye ya kalle ni karon farko ya jinjina kansa da ɗan murmushi a hankali ya ce, "Thank you." Daga haka ya miƙe ya shige banɗaki.
Ni ma dai bayan na gama na tashi na fice da kayana, sannan na koma ɗakina na wanke bakina, na ɗan ƙara gyara hulata da ke ta zamewa, sannan na gyara rolling ɗin na yi na fito muka haɗe a falo. Muna nufin hanyar fita, wanda gaba ɗaya ina bayansa har muka isa mota. Nan muka tarar masu gadin ɗinsa tsaye tamkar wasu saƙagai, suna kwasar gaisuwa da muka fito, sannan suka buɗe mana muka shiga. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu, wanda yana kallon wata 'yar kwamfuta da ke gabansa yana aiki, ni kuma ina kallon waje har muka isa Nigeria Immigration Service VIP Channel. Muna shiga wani ofis muka nufi wani tebul inda aka rubuta VIP, inda muka tarar da wani manajansa na reshen kamfaninsa Golden Pathways da ke Abuja, Abdulkarim, wanda suke kira da Mrs. Karim, har ya riga mu zuwa, yana zaune yana tattaunawa da jami'in. Cike da girmamawa suka gaisa, wanda ni dai ba yunƙurin gaishe su ba, domin idan akwai abin buƙatar hakan wataƙila da ya ce na gaishe su a fahimtata. Bayan mun gama gaisawa ne ya faɗa mishi cewa an cike application form na e-passport da bayanan biometric, yanzu thumbprint za a yi da kuma ɗaukar hoton fuskata. Ya faɗa masa cewa an biya service fee, sannan ya miƙo masa receipt mai ɗauke da official stamp, sannan ya ce an duba identity document, birth certificate da letter of sponsorship daga Golden Pathways, wanda ya nuna dalilin tafiyar na business ne and residency Dubai shi ya sani. Nan suka ci gaba da tattaunawa. Bayan na gama komai da ake buƙata, sai ga wani ya shigo ya miƙa wa Mrs. Karim ɗin letter ta authorization daga kamfanin Dubai branch tare da e-visa confirmation da aka fitar ta hanyar MSA Government Liaison na kamfaninsa na Golden Pathways. Bayan mun kammala mun fito muka je ofis na customer for checking up, wanda a nan ma already Mrs. Karim ya gama komi. Nan aka ba mu wasu takardu muka cike tare, sannan ya yi signing shi ma ya yi, sai kuma health clearance letter da ya karɓo daga clinic a matsayin proof of fitness for travelling. Nan suka sake yi min general health scanning da komi da komi, sannan daga ƙarshe aka ba mu travelling declaration. Bayan mun kammala sai misalin ƙarfe 2 muka koma gida. Haka muka rayu tsawon wasu kwana yana ta yi mini shirye-shirye, ni dai iyakata da shi ido, idan an ce in yi sannan zan yi. Haka muke zaune kamar wasu kurame, domin sai abu ɗaɗɗaya ne yake sa mu yi magana da juna. Amma kuma a tare muke bacci, baya taɓa bari na ni kaɗai, kuma ko zaune muke wani lokacin ya fi son ya ji ni ina cikin jikinsa, ko da kuwa magana ba ta haɗa mu ba. Idan ka ji maganata to waya nake da su Ammi, amma shi tun da muka taho ban ga ya yi magana a waya ko ta saƙon ɗaya ba. Wannan wayar namba ɗaya ce a cikinta ta Ammi, wadda ban sani ba ko yana da wata wayar daban wadda yake magana da su Anty Labiba, ban sani ba. Yau ma muna tashi bayan mun yi sallah ya shirya ya fito, ko karyawa bai yi ba, kuma bai dawo gidan ba sai misalin ƙarfe 5 na yamma. Yana shigowa karo na farko kenan da na buɗi baki na ce, "Sannu da zuwa." Jinjina kansa yayi yana ɗan murmushi ƙasa-ƙasa ya ce, "Na bar ki ke ɗaya ko? I'm sorry." Ni ma murmushin na mayar masa cike da ƙarfin hali na ce, "Ya kamata ka ci abinci." Hannu ya janyo yana faɗin, "Thank you, but I'm sorry, kan hanya muke a yanzu. Idan mun samu dama sai mu ci a hanya. Ya yi miki?" Jinjina kaina na yi na ce, "Ba laifi, duk yadda ka yi daidai ne." "Ok to, bari in ɗan yi wanka, ke ma idan kina buƙata ki je ki shirya kafin na fito." Girgiza kaina na yi na ce, "Ban jima da yin wanka ba, za ka iya zuwa ka fito." Ɗan tsagaitawa na yi kaɗan har ya juyo sannan na ce, "Ina son in yi magana da Anty Labiba." Wata irin faɗuwar gaba ya ji lokaci ɗaya jin kalmar sunan Labiba. Labibarsa, ƙanwarsa mai son ganin farin cikinsa, ita ɗin bayan Hajiyarsa tana da wani irin matsayi ne a zuciyarsa. Tana da matuƙar kirki da hankali da har abada ba zai daina fahimtar da ita ba. A lokacin da ya cika shekara Ƙanwarsa mai son ganin farin cikinsa. Ita ɗin bayan Hajiyarsa tana da wani irin matsayi a zuciyarsa. Tana da matuƙar kirki da hankali, har abada ba zai daina alfahari da ita ba. A lokacin da ya cika shekara 40 ya shirya biki a Dubai, inda ya gayyaci kowa da kowa aka yi shagali, sannan ya bata kambu award, ya naɗa ta jakadiyar wanzar da zaman lafiya na kamfaninsa na Golden Powers Peace Ambassador. A yanzu ko a wane irin hali take ciki bayan ya baro ta, yanda suka nuna karayarsu jin kunya akan al'amarin Hajiyar shi ne abin da baya son gani a rayuwarsa. Ya zai yi idan Labiba ta durƙusa a gabansa da kuka akan idonta, wai da sunan ta bashi haƙuri? Kai duniya, wallahi Hajiya ta cutar da mu, ta rusa mana gida, ta rusa mana farin ciki. Imran 'yar rigimar Sanadiyya, sannan masoyiyarsa 'yar autar Hairiya. Ya tuna ranar auren da ta tuma ta danne bayansa wani bai bari ta ƙara shanya daɗi bayan Daddy kafin yaran da Momi Nana za ta haifa musu yi mata cin layi. Ganin yadda hawaye suka cicciko idonsa ya sa na yi saurin girgiza kaina na ce, "Ka yi haƙuri idan maganata ba ta yi maka daɗi ba." Janyo ni ya yi a hankali ya yi kissing forehead ɗina lightly, sannan ya wuce ɗakinsa ya buɗe beside wardrobe drawer ya ɗauko wayar da yake magana da su, ya kunna ta, ya cire mata password ɗin gaba ɗaya ya miƙa min, sannan ya juya ya koma ciki. Tunda ya miƙo min message suka shiga shigowa ɗaya bayan ɗaya, sun kai guda 30, wanda babu suna guda ɗaya da na gane a ciki. Ban buɗe ba domin ba hurumina ba ne. Call na shiga ina neman sunan Anty Labiba, amma kuma ban gani ba. Hakan ya sa dole na haƙura. Ko da ya fito batun ƙarfe 6 ake. Hakan ya sa a gaggauce na kalle shi na ce, "Za mu iya tafiya." Jakar hannunsa ya karɓa, ina jinjina masa kai alamun i. Bayan mun shiga mota mun zauna, na miƙa masa wayar ina faɗin, "Ban ga number ta Anty Labiba ba." "Ok," abin da ya ce kenan tare da karɓar wayar ya ajiye ta a gefensa, wanda sai da muka isa airport ne sannan ya kuma kama hannuna ya sanya wayar ya ce na zauna a motar, yana dawowa yanzu. Bayan ya fita na danna wayar sai na ga an rubuta "My peace" a kan wata lambar, hakan ya sa na danna kiran wacce da alama ita ce ya kamo min. Ringing ɗaya zuwa biyu na ji muryar Anty Labiba cike da kuka ta ce, "Yaya." Wata irin dogawa ƙirjina ya yi. Hankali na tashe na ce, "Anty Labiba." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ita ma ta ce, "Binafa, Binafa, ina yaya?" "Gashi can ya fita yanzu, ina zaune a mota ne ina jiransa. Ya ce min yana zuwa yanzu." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta jinjina kai tamkar ina gabanta ta ce, "Ok." Shiru ne ya ratsa tsakaninmu, wanda a tunanina yanda na rasa abin faɗa ita ma hakan ne a wurinta. Da ƙyar na ƙaƙalo wata maganar can ƙasan maƙoshi, ina mai jin wasu irin siraran hawaye na jin cewa ban kyauta ba a raina. A hankali na furta mata cewa, "Ku yi haƙuri Anty Labiba, ku yafe mini. Idan har na zama sanadin rugujewar farin cikin ku, don Allah ina neman gafarar ku." "Haba Binafa, don Allah ki daina wannan maganar. Babu abin da kika aikata. Ina matuƙar alfahari da ke. Ki kula min da yayana sosai. Kin ji ko? Shi ɗin tamkar mahaifi yake a gare ni wani ɓangare. Na sani ke ɗin jaruma ce ta gaske. Na yarda da cewa za ki iya. Don Allah kada ki bari ya shiga wani ƙunci. Na ba ki amanarsa, shi ɗin bai san kowa ba idan ba mu ba. Idan baya tare da mu aikinsa shine abokin rayuwarsa. Amma yanzu ke ɗin ki maye masa gurbin komai da komai. Allah ya ba ki ikon kulawa da shi. Insha Allah komai zai yi daidai wata rana." Tun ina iya sarrafa sautin kukana har ta kai ga na kasa riƙe kaina saboda sosai nake kuka ina jinjina kaina tamkar ina gabanta na ce, "Insha Allahu Anty Labiba." Daga haka ta yanke kiran. Wallahi na ji tausayinta sosai har cikin zuciyata. Sai nake jin cewa kamar abin da na yi ban kyauta ba. Da ma na bari ya sake ni da yanzu hakan ba ta faru ba. Na jima kusan 30 minutes sannan ya dawo. Da sauri na goge fuskata ina mai ƙirƙiro murmushi don kada ya fahimci cewa na yi kuka. Shigowa motar ya yi a natse ya kalle ni ya ce, "Ina fatan kina lafiya." Jinjina kaina na yi ina mai kawar da kallo na gefe na ce, "Alhamdulillah, da fatan kai ma haka." "I'm fine.
A hankali motoci suka fara tafiya zuwa can ciki, sannan muka fito tare muka wuce. Muna isa wata glass window Harun ya miƙa wata takarda ya ce, "Mun gama komi na kamfaninka, yanzu award ya rage kawai." Jinjina kai officer ɗin ya yi sannan ya miƙo masa takardar clearance muka wuce muka sake shiga motoci. Private Aviation Terminal Fixed Base Operator muka nufa, inda aka buɗe mana wani gate zuwa tarmac wanda ya ke private ne, ma'ana wuri ne na musamman saboda mutane na daban. Hannunsa riƙe da nawa muka iso wani haɗaɗɗen wuri mai kyau muka zauna. Bayan mun yi sallar magriba da isha, iyakar mu minti 15 muka tashi muka wuce wurin wani waje na musamman da aka rubuta The Golden Falcon X9 MAA Muhammad Attahir Aram. A bakin stairs ɗin hawa jirgin wani flight attendant ya miƙo min hannu yana murmushi, tana murmushi ta ce, "Welcome ma." Murmushi na mayar mata na ce, "Thank you." Daga nan ya jinjina kai yana mai ƙara maƙalƙala hannuna a nasa ya ce, "Kada ki damu, tare za mu shiga ni da ita." Sai da jami'an tsaron suka fara shigewa su huɗu, sannan su Sharon suka shige, sannan mu da kuma wasu masu tsaronsa mu biyu. A wani private suite muka shiga, inda luxury club seat muka zauna wanda yake ɗauke da komi na jin daɗi da more rayuwa. Kallo na yi a hankali ya jinjina kansa ya ce, "Wannan jirgi na ne, whenever you wish he will take you around the world. Yanzu za mu tafi inda nake zaune da kasuwanci na a United Arab ta Dubai." Murmushi kawai na yi masa ina ƙara jinjina girman abin a raina. Wato shi ɗin wai har jirgi yake da shi. No wonder Hajiya da su Hairi suka maida tafiya ba a bakin komi ba. A hankali bayan na gama komai jirgi ya fara tafiya yayin da na lumshe idanuna na natsu ina addu'a har na gama daidaita a sararin samaniya. Nan aka gabatar mana da light meal muka ci, sannan bayan mun kammala ya rungume ni shiru ba tare da ya yi magana ba. Bayan tafiya mai tsawo wanda har na yi bacci na tashi sai gashi mun isa ƙasar cikin aminci. Jirgi ɗin nan na ɗazu, ma'aikaciyar jirgin ɗazun ce ta sake dawowa ta kawo min immigration form na UAE mai ɗauke da landing card da declaration slip. Nan ya karɓa ya rubuta sunana, passport number da kuma full address ɗin gidansa da yake zaune a ciki. Muna saukowa muka fito ya yi welcoming ɗina daga Golden Pathways Dubai. Suna tsaye a bakin hanya murmushi cike da girmamawa suka gaishe mu suka yi mana sannu da zuwa. A yau babu abin da nake in ban da murmushi. Duk da cewa wannan tafiyar ba ita ce tafiyata ta farko a jirgi ba, ta bar min wani tarihi na musamman. Dama kuma shekaru nawa da hawan jirgin, komin ganinsa nake tamkar a mafarki ne yake faruwa. Gashi duk inda muka saka ƙafa hannuna maƙale da nashi maƙale a cikin nasa, lokaci bayan lokaci yana tambaya ta da fatan ina lafiya. Nan muka shiga motoci irin waɗanda muka hau a Najeriya zuwa gida. Anty Aisha kuwa sai da ta share wata ɗaya gidan Ammi sannan ta shirya daga can ta wuce gidan Hassana. Sosai ta yi farin ciki yadda ta tarar da ita, domin alhamdulillah tana zaune cikin rufin asiri ba kamar yadda suka tsammata ba. Duk da dai idan aka ce wa Momi ta zo, to tabbas babu abin da zai hana zuciyarta bugawa a kan baƙin ciki, domin gidan ƙofa ƙarama ko gate babu. Dama Anty Aisha ta faɗa wa Uncle Ismail cewa ta samu labarin Ammi. Yana jin wannan labarin ya nemi da ta faɗa masa inda take, ta ce mishi ta yi alƙawari ba za ta faɗa ba. Ƙwarai ta faɗa ne idan har zai iya ya faɗa mata saƙonsa, ita kuma ta yi Yi alƙawarin za ta mayar wa Ammi. Hakan ya sa ya tura kuɗi direct babu ya ce ta bata kuma ta roƙa masa gafararta. Bayan ta faɗa wa Ammi, murmushi kawai ta yi tana tuna yadda alƙawarinsu a ranar da suka dawo daga asibiti, sannan ta ce mata ta tura wa Malam Habibu 5 miliyan, baban su Yaya Jafar, ya ja kasuwa. Sannan idan ta je gidan Hassana ta bata 6 miliyan ita ma ta dogara da kanta, kada ta je can wata rana rayuwa ta yi wahala su Momi su kasa taimaka mata. Mamaki ne ya kama Anty Aisha na cewa wai ga baki ɗaya ta raba kuɗin kuma ta faɗa wa Uncle Ismail cewa ta yafe masa duk abin da ya samu, sannan da kuma duk laifin da ya mata. Haƙuri ta bai wa Anty Aisha ta ce duk abin da zai sa ta tuna da zamanta a gidan su Daddy Mudassir to ba ta ƙaunarsa har abada, kuma ma sai sadaka ta yi ba wani abu ba. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.